Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Wato idan namiji ya auri ita wato matan, to mace ne take barin gidansu ta zo gidan namiji yawanci. To kaga in ta auri wato ahlul kitab, ba Yahude ko Kirista, to kaga shi Kiristan ya yarda da dukkan annabawa tun daga Annabi Adamu har zuwa Jesus tsira da aminci. To mukan ce mai Kiristan ku daɗa yarda da ƙwaya ɗaya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kaga hikiman mu musulmai ba za mu iya kushe kowane annabi na Kiristoci ba, domin mun yi imani tun daga Adam, Nuha, Abraham, Moses, su Yakub da Yahaya da su Jesus, mun yi imani da su duka, Allah ya musu. To su ba su yarda da ɗaya ba. To kaga in musulmi ya auri Kirista, a annabawan da ta yi imani ba wanda zai iya mata kushe, saboda ita annabi ɗaya ne ba ta yarda da shi ba. In kuma ba Yahudiya ne, ta yarda da duka annabawa har zuwa kan Annabi Musa, Jesus ne ba ta yarda da shi ba. To kaga abin da ya rage mata, ta yarda da Jesus da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga da sauƙi. To amma kuma idan muka ce za mu duba ta ɗaya hannun, in macen ta auri Kirista kuma ta tafi wato gidan wannan Kiristan, to shi wannan Kiristan bai yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba da iyalansa, duk da Bible ya umarci su hakan. To kaga in ta tafi gidan wannan Kiristan za a iya aibanta ta. Ban san ko ka gane ba. A na fahimci bayanin ka, Dr. Zakir Naik, to amma kuma ban kammala an san ba. To ba damuwa, ba damuwa, ka ci gaba kawai. To kaga saboda hakan in ita wato mace wanda take musulma ta je, ba za a bar ta kuma ta yi addinin Islam ba. To da wannan dalilin ne aka halatta ma ɗaya ɓangaren matan ahlul kitab za a iya auro ta, amma ita mace musulman ba a bar ta ba. Kuma ni ma ban yarda da wasu malamai bayanin su da dama ba, saboda Suratul Ma'ida sura na 5 aya na 5 ya ce abin da aka halitta muku shine abincin wato ahlul kitab da kuma matan ahlul kitab wanda suke kame kansu. To kuma akwai wata aya a Suratul Baqara sura na 200 aya na 221 yana cewa akan ba za ka auri mace fasika ba sai dai in ta yi imani, domin ita mace mai imani ko da kuwa ta kasance baiwa to ta fi wanda take fasika komin kuwa matsayinta, ko ita a sarauniyar kyau ce, ko ta fi kowace mace dukiya, ko ta fi mata komai a duniyan nan. To auren mace wanda take baiwa wanda take musulma mai kuma imani, aurenta sama yake da auren wannan fasika komin matsayin da take da shi. Kuma ayan ya ci gaba akan cewa kara auri wato mazinaci sai in ya tuba ya yi imani. Saboda haka bawa wanda yake musulmi kuma ya yi imani yana sama da wannan fasikin komin matsayin da yake da, ko da kuwa ya fi kowane namiji kyau, ko da kuwa ya fi kowane namiji arziki, bawa wanda yake da imani aurensa ya fi sama da wancan. Wannan aya ne na Kur'ani. To akwai wani ƙari a Suratul Ma'ida, wato a sura na 5 sura na 72 yana cewa
laqad kafara allazina qalu,
kafirci suke yi wanda suke cewa Jesus ɗan Maryam akan cewa shi Allah ne, suna yin kafirci. To kaga akwai ayan da a Kur'ani ya ce zaka iya aure daga ahlul kitab wanda suke kame kansu, wani ayan kuma ya ce ba za ka aure wanda suke kafirci kuma suke yin shirka ba. Haka wani bayanin a Suratul Ma'ida a aya na 72 zuwa na 73 ya ce suna yin kafirci wanda suka ce Jesus ɗan Maryam, wato cewa shi Allah Maɗaukaki ne. To saboda wannan bayanin ba za ka auri yarinya ahlul kitabi wanda take cewa Jesus Allah ne. To wacce ce za ka aura? Ansa an faɗa a Suratul wato Ali sura na 3 aya na 710.
Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah.
Ayan ya ce ku musulmai ku ne mafi girma a cikin wato al'umma, ku ji daɗin abin da aka halatta muku, ku ji abin da aka haramta muku, kuma yadda da Allah.
Walau amana ahlul kitab lakana khairan lahum minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun.
In wa'innan mutanen littafi suna da imani, to yin hakan zai fi musu, domin a cikin ahalin kitabin akwai wanda suka yi imani daga cikin matansu.
Wa aktharuhumul fasiqun.
Amma da damansu suna daga cikin masu ƙetare iyaka. To ni a fahimta ta ayoyi ba su cin karo wato a cikin Kur'ani. Kuma ga aya ɗaya ta ce za ka yi aura daga cikin ahalin kitab, kuma ga wata aya ta ce kar ka auri wanda suke shirka, wato masu haɗa Allah da wani. Kuma ga wata aya ta ce wanda suke cewa Jesus Allah ne suna yin shirka. To sai dai ga ayar da ta ce a cikin su akwai wanda sukan kasance muminai ne. To domin sauraron warware wannan tarnaƙi, ku biyo mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.